Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan wannan wata mai albarka da muka shigo shi, albarkar da ke cikin shi Allah ya ba mu ita. Allah ya sa a karɓi ibadunmu, a ‘yanta mu daga cikin bayan da ake ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Amin summa amin. Da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Gamzaki ne zaune a falon su Nura, ya zuba ruwan sanyi a kofi. Ya ɗaga duka ya jika maƙoshi yanda zai ji daɗin bada bayani. Ya ce, "Oga, na yi bincike sosai, ko in ce na samu wani likita ya bincika min komai. Amma sai da na biya shi kuɗi 150,000 kafin ya mun binciken komai, domin mutumina ne." Nura ya gyara zama yana shafa sumar kansa. Ya sunan likitan? Sunan shi Dr. Bilal Khalil. Bilal Khalil, ya yanayinsa yake, domin na san mai irin wannan sunan? Dogo ne siriri kuma baki ne, yana da haki a idonsa na dama. Yana da kyau ba laifi, kuma yana da surutu sosai. Nura ya kwashe da dariya. Shege Bilal, ashe shi ne. Lalle na yarda kowane aiki aka bashi zai yi in dai da kuɗi. Schoolmate ɗina ne, mun yi karatu a University ta Usman Dan Fodiyo ta jihar Sokoto. Ƙwarai medicine ya karanta, kuma bala'in tsoro na yake, dan na taɓa raba shi da wata budurwa da ƙarfi da yaji. Ya haƙura ya bar min, har dukan tsiya na taɓa yi masa, tun daga lokacin ya shiga shakkata. Da kyau Bilal, wannan karan da bulalar kuɗi zan bi ka da shi. Na san kai ɗan tsako ne, sai ana yi ana watsa maka hatsi. Na tabbatar za ka yi da abin da na saka. Ya ƙarashe magana da dariya, Gamzaki na taya shi. Sai da suka yi ta tsayin mintuna 2 kafin suka tsagaita. Gamzaki ya ci gaba da cewa, Dr. Fadila ita ce star ɗin asibitin, domin duk ta fi su matsayi, ƙwarewa wurin aiki. Hakan ne yasa duk wani abu in ya taso ita ce a gaba. Sannan tana yin duk abin da ranta ke so, babu mai hana ta saboda matsayinta. Wannan mara lafiya ya jima a asibitin sosai. Sun ce ya kusa shekara, kuma yaron wani dattijo ne da Bilal ta tallafa musu saboda ba su da ƙarfi. Ita ce ke kula da komai nashi, kuma mara lafiyan ya yi mugun sabawa da ita. Nan da ya kwashe duk wani labarin da Dr. Bilal ya bashi game da rayuwar Dr. Fadila da Imran ya sanarwa Nura. Jinjina kai Nura ya yi. Waye shi wannan tsohon, ya sunan shi? Ina son sanin daga wani gari suke, kuma an tabbatar ɗansa ne? Shin ya sunan mara lafiya? Gamzaki ya jinjina kai. Dr. Bilal ya ce min sunan mara lafiyar Imam. Dr. Fadila tana kiransa da Broda. Wannan bincike sai da ya duba folder ɗinsa ta cikin system ɗinta, ya ce sunan tsohon Baba Habu. Matsalar ba a rubuta adres ɗinsu a jikin folder ɗin ba. Nura ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya gyara zamansa. Imam, Imran, sunan ya kusa zuwa ɗaya, ya faɗa yana busar da iska a bakinsa. Kaga fuskar mara lafiyar? Ƙwarai na gan shi, kuma babu bambanci da wancan Imran ɗin da muka kashe. Bambancin su kawai wannan mahaukaci ne. Nura ya shiga naushin tafin hannunsa. Ina buƙatar sanin asalin wannan tsohon da adres ɗinsu. Ina so kai da yaranka ku je jejin da muka binne gawar Imran, ku bincika inda muka binne shi. Ku gani? Oga, bana tunanin za mu gane daidai ramin da muka rufe shi, saboda babu wata shaida da muka sanya a gurin. Ku je ku yi ta haƙawa har sai kun gano ramin. Amma oga, yanzu fa gawar ta zama ƙasa, sai ƙashi da ya koma. Ta yaya za mu gane? Ta yadda in aka ga rami da ƙashin mutum shine ya tabbatar min da gawar Imran ne da ya mutu. Dan yanzu na shiga ruɗani da kokonto. Ya ƙarasa cikin hura hanci da juya idanuwansa kamar wanda ya sha wani abu. Gamzaki, bana son aiki da wasa, domin ka san bana wasa wurin biya. Ina so ka sanya ido akan zuwan wannan tsohon asibitin, kuma a bibiye shi har zuwa gidan shi. Ya yi maganar da ƙarfi. Gamzaki ya miƙe, an gama oga, za mu dage. Domin ba kai kaɗai ba, hatta mu rayuwarmu tana cikin hatsari. Yana kaiwa nan a maganar shi ya fita cikin sauri.
Nura ya bayan shi da kallo, ya zauna bisa kujera, zuciyar shi na masa wani irin harbawa. Cikin dare Kuzaimatu ce ta zo ta zauna, ta shiga gaya wa Imran labarin komai akan binciken da Gamzaki ya sanar da Nura da kuma duk tattaunawar da suka yi. Imran tun da ya ji sun yi maganar Baba Abu, hankalin shi ya tashi. A gaskiya yana tsoron kar su taɓa wannan bawan Allah. Bana so daga taimako na a ce ya shiga matsala. Dan Allah yanzu ya kike ganin za a yi? Kar ka damu. Insha Allah babu abin da zai same shi. Lokacin da za su gano gaskiyar kai ne Imran, a lokacin ka riga ka bar asibitin nan gaba ɗaya. Kawai dai addu'a za ka yi. Kuma Baba Abu insha Allah yana cikin kariya Allah. Ina son jin labarin halin da mahaifiyata take ciki. Wani murmushi ta yi, zan gaya maka amma ba yanzu ba. Shekaran jiya kin ce kin kusa tafiya ki bar ni. Me yasa za ki tafi? Kuma na tambaye ki labarin innata kin ce ba yanzu ba. Dan uwa na fasa tafiya saboda wasu dalilai, domin tabbas Nura bai da imani. Dole sai ina tare da kai ina sanar da kai shirin su. Wannan dalili zai sa na tsaya, amma bisa sharaɗin zaka jajirce da zuciyarka a kansa. Insha Allah zan kasance haka. Na gode da karamcin. Allah ya saka da gidan aljanna. Murmushi ce ta amsa da amin, sannan suka ci gaba da hira har sai da bacci ya kama shi. Ya kwanta kafin ta tafi. Gudu yake a cikin jeji mai duhuwa yana kiran sunan Allah. Wani katon halitta ne ke biye da shi, yana wani irin fito da aman sauti mara daɗin saurare. Wani katon rami ya ci karo da shi a gabansa wanda baka iya ganin ƙarshen zurfinsa. Tsayawa yana haki sai ya juyo ya fuskanci wannan halitta wadda take ta sheƙa dariya mai firgitarwa. Bakinsa yana fidda ruwa kalar ɗorawa kamar ruwan ciwo mai matuƙar wari da hamami. Idanuwansa jajir kamar garwashi. Nan take wani irin mugun iska ya taso, Imran ya soma kiran sunan Allah tare da karanta wani ɓangare na cikin Alkur'ani mai girma da ƙarfi cikin ƙira'a mai daɗi. Nan take wannan baƙin aljani ya soma ja da baya yana wani irin kururuwa. Ya tsagaita da karatun ya ce cikin rashin tsoro, kai waye, me kake nema a gare ni? Me ne maka? Cikin murya mara daɗi ya ce, ni ne Kabila mai firgita bil'adama. Lalle ina gargaɗin ka akan ka fita daga gonata. In ba haka ba da sannu zan shayar da kai ruwan mamaki da mai sheka gawa. Ƙarya kake yi, Allah shine mai rayawa da kashewa, kuma babu wani bayansa. Sannan kowane irin gona gare ka ba zan kauce ba har sai na yi shuka in fitar da tsirrai a ciki na kwashe amfanin gonan. Ba na jin tsoron ka domin ina da Allah mai wanzar da kariya da rahamarsa ga bayi wanda suka dogara da shi. Mu zuba mu gani, zan nuna maka na fi shaiɗan iya makirci da shaiɗanci. Tun da kai bakin halitta, ina neman tsari daga sharrinka. Sai ya soma karanto suratul Baqara shafi na 5. Nan take Kabila ya wani irin ihu, sai ya tashi sama ya ɓace bat a cikin gajimare. Imran a firgice ya farga daga mummunan mafarkin da ya yi. Yana ambaton sunan Allah. Ya tashi zaune yana waige-waige bai ga komai ba. Ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ya tofa gefen damansa ya juya kwanciyarsa zuwa gefen hagu. Ya ci gaba da karanto addu'o'i a zuciyarsa. Nan take wani barcin ya kuma ɗaukan shi. Da gari ya waye, Imran na zaune bisa gadonsa yana nazarin mafarkin da ya yi jiya. Kuzaimatu ce ta shigo da sallama ta samu kujera ta zauna. Imran ya gaishe ta kana ya koro mata bayanin mafarkin da ya yi. Murmushi ta yi ta ce tabbas wannan mafarki gaske ne, kamar a farke ka yi shi, kuma yana nan yana bin ka bisa ga wani abu da kake ƙoƙarin raba shi da shi. Ya ce anti wannan wani irin abu ne haka da yake da alaƙa da ni? Ya yi magana cikin turar numfashinta. A hankali za ka fahimci koma me, ni ba za ka ci komai a bakina ba. Zan tafi sai zuwa dare in Allah ya kai mu. Ya shiga maimaita maganar ta a ransa cike da damuwa. Sai ga Fadila ta shigo ɗakin jiki a sanyaye. Zama ta kan kujera da Kuzaimar ta tashi, idanuwanta sun yi ja da alama ba ta da lafiya. Ɗaura kanta ta yi bisa cinyar Imran. Ta ce wash bro, ba na jin daɗin jikina. Kaina yana yi min ciwo, ta maganar cikin shagwaɓa. Wani irin Imran ya ji a jikinsa nan take idonsa ya canja, rabon da ya ji irin wannan yanayin ya manta tun kafin ƙaddararsa ta same shi. Ya mance akwai ma irin haka da ake ji tare da mutum.
Mamakin wannan baƙon lamarin yake yi. Idan Fadila a rufe kamar tana bacci, sai ya ɗaga hannunsa zuwa bakinsa ya tofa wasu addu'o'i, kana cikin dabara ya shafa mata a fuska. Ya ji hancinta ya mayar da abin cikin salon wasa, gudun kar ta gane wani abu ya yi mata. Ɗago kanta ta yi tana kallon sa ƙasa-ƙasa, idonta sun yi ƙanana. Murmushi ya sakar mata, sai ta mayar masa ita ma tare da mai da kanta bisa cinyarsa. A hankali bacci ya soma ɗaukar ta. Ciwon kan na raguwa har ya tafi gaba ɗaya. Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi, sai ta tayi ta zauna, wayar ta ce ta yi ringin, ta ɗauka. Anti, ga patient nan suna jiran ki tun ɗazu. Ga sha ƙarfe 10 ta wuce, cewar Nurse Sa'a. Su Dr. Bilal ba sa nan ne? Su duba su mana. Suna nan, amma patient ɗin sun ce dole sai ke ce za su gani. Kai, ya Allah, wallahi na tashi bana jin daɗin jikina ne. Amma alhamdulillah yanzu na ji sauƙi, ga nan tafe. Ta kashe wayar, jakarta ta ɗauka, kana ta kama hannun Imran. Bro, yau tare za mu yi aiki, hakan zai sa na ji kuzari a jikina. Wani irin yanayi yake ji lokacin inda ta kama mishi hannu. Miƙewa yayi kawai, amma tunanin shi yayi zurfi ga wani ɓangare. A haka suka isa ofis ɗinta, yana bin ta kamar raƙumi da akala. Shimfiɗa mishi kafet ya zauna. Nan za ka zauna, banda ɓarna, zan duba marasa lafiya, ka nutsu. Ta juya ta je ta zauna a bisa kujerarta. Murmushi Imran ya ransa ya ce, kina wani treating ɗina kamar wani ƙaramin yaro. Allah ka raba mu da cutar hauka. Amin. Sai wajen ƙarfe 2 na rana tukunna Fadila ta kammala aikin. Imran yana zaune duk bai cikin nutsuwa saboda bai samu ya yi sallah azahar ba. Da Fadila ta tayi ta rufe ƙofar, ta dawo ta zauna ta sa kanta jikin tebul da ke gabanta. Sai ta fashe da kuka mai tsanani. Hankalin Imran ya tashi sosai. Miƙewa ya isa gare ta ya ɗago kanta. Ido biye da idanuwanta wanda suka rine suka yi jajir kamar garwashi. Nan take kamannin fuskar ta ya sauya ta wani irin baƙi, sai kuma harshen ta da yayo ƙasa ta shiga dalalar da yawo. Nan take mafarkin da Imran ya daren jiya ya dawo mishi, saboda fuskar Kabila da ya zo masa a ita, haka yanzu fuskar Fadila ta koma. Imran guntun murmushi yayi, ya ce wannan shine abin da mafarki na yake nufi. Ya miƙe ya nufi firij ya ɗauko robar ruwa mai sanyi ya zuba a kwaf ya shiga karanto wasu addu'o'i yana tofawa a cikin ruwan. Bayan ya gama ya tattaki ya koma wurinta ya shiga watsa mata ruwan. Sai ta soma ƙanƙame jikinta tana wani irin abu kamar macijiya. Sai da ya ƙarar da ruwan a jikinta gaba ɗaya, ta ƙanƙame jikinta tana kyarma. Wani guntun atishawa ta saki, nan take idon ta ya rufe. Ta yi luhu za ta faɗi. Imran ya saurin taro ta. Ya ɗauko ta take ɗora ta bisa kafet ɗin da ta shimfiɗa masa. Barci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi kuma ya zauna kan kujera yana kallon ta. Kyakkyawa ce, ga manyan ido masu haske, ƙaramin baki, ga kuma haƙora farare dogaye wanda suka dace da bakinta. Fara ce amma ba sosai ba, mai matsakaicin tsawo, ga kuma diri mai kyau. Fadila, duk kin mallaki komai na ƴa mace, amma a ce aure ya gagara. Lalle wannan shine sila. Na tabbata ke ma baki fahimci matsalar ki ba. Iyayenki ba su sani ba, sun kasa bincikar menene matsalar ki. Da sannu komai zai yi daidai. Allah ya baki lafiya, ya kare mu daga azzaluman mutane da kuma aljanu. Amin da wannan maganar. Amin yayi, duk jikinsa a sanye yake wannan maganar a zuciyarsa. Yanzu ka samu amsar tambayar ka ta ɗazu ko da ka tambaye ni game da mafarkinka? Kuzai mace ce ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin hanzari Imran ya juyo fuskarsa gare ta. Ƙwarai na fahimta yanzu. Sai dai ya yi min mugun fassara domin babu wata alaƙa tsakanina da ita face taimako na da ta yi, kuma ni ma nake son in taimake ta. Da abubuwan nan sun lafa za mu yi hannun riga da ita. Amma ka san maganinta yana wurinka ko? Kamar yafa, kamar yadda kai mata addu'a yanzu haka ta samu bacci, ka sani kai ne zaka taimake ta akan wannan azzalumin baƙin halitta daga cikin ilimin da Allah ya baka. In dai wannan ne zan yi, domin ni ma Allah ya bata nasara ta taimake ni, dan haka zan saka mata da alkhairi kamar yadda ta yi min. Allah ya yi jagora cikin lamarin. Amin. Nan suka yi sallama ta wuce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.